Da ita. Haƙuri kawai take. Wajen Babba da Mami daban, sai Zubaida da Otun, sai Bola da Junaid, ga Adams da Bahijja, sai Ayola da Agba Akin, sai kuma Shakiru da sabuwar amaryarsa Dija.
Kalaluddin da Malik suna gaba akan wani tebur. Sun yi bala'in kyau. Addu'a aka fara kafin a fara gabatar da shower ɗin. Cikin nutsuwa MC ya kira Julde ta faɗi so da kuma tarin ƙaunar da take wa Abu Malik. Sifika ta amsa Abu take two. Cikin nutsuwa MC ya kira Julde ta faɗi so da kuma tarin ƙaunar da take wa Abu Malik. Sifika ta amsa. Abu Malik ya gyara zama sosai, yana jiran ya ji ta ina za ta fara. Har wani lumshe idanunsa yake. Cikin nutsuwa ta gyara tsayuwa kafin a hankali ta juya suka haɗa ido da shi. Idanunta a kansa ta ce, "King Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal is my world and life. Ban san ta ina zan fara ba, 'cause ya gama min komai na rayuwa. It's not longer my husband. Shi ɗin is my father, wanda zai kula da dukkan lafiyata." Shiru ta yi, hawaye na zubo mata kafin ta ce, "I truly appreciate all the things you do for me. You bring out the best in me. Marry you was the best decision of my life. I love the way you carry yourself. Will you like to go out on a date with me? My friends, colleagues find you hot as well as adorable. I love my husband. Love him. I love him more and most." Shiru ta yi tana mayar da numfashi. Wasu hawaye na sauko mata. Abu Malik kam tuni ya miƙe tsaye. A hankali ya fara takawa zuwa inda take. Ya tsaya a bayanta. Cikin kamulalliyar muryarta ta ce, "I love you everything working moment of my life. I am over the moon to be your wife. Being a perfect husband like you is something other men in the world should learn. I always dream of meeting a man like you. You are nothing but a blessing." Kuka ne ya ƙwace mata da wani irin sauri ta juya. Tana juyawa ta gansa a tsaye a bayanta. Baka iya tantance halin da yake ciki, domin shi kansa da zai samu dama hawaye zai zubar saboda daɗin da ya masa yawa. Da wani irin sauri ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame sa tana fashewa da kuka. Wata ƙara da ihu Khaliluddin da Malik suka saki suna buga tebur saboda wani daɗi da abin ya musu. Todd ba ma su san komai ba, amma abin ya zama wani extraordinary a wajensu. Rungume ta ta baya Abu Malik ya yi, yana miƙa wa MC speaker. A hankali ya manna kansa a bayanta, ya mamance da su Baffa. Shi ma Baffa ba wani damuwa ya ba, domin ko ya san Yoruba da mugun son da mugun sabon da mugu mugun son matansu. MC ne ya amshi speaker yana faɗin, "What a love, what a wonderful and beautiful couple. Even though it might feel like it, chance our love has not completed disappeared from your marriage, but simple and you both marry each other because you love each other. Wow." Kowa na wajen tafi ya hau yi, musamman Adams wanda abin ya masa daɗi. Wani mugun son brother ɗin nasa yake. Gyara tsayuwa MC yayi ya ce, "Now is your turn, our King Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." Yana faɗin haka ya bawa Abu Malik speaker. Kamar ba zai magana ba, sai kuma ya tallafo fuskarta sosai. Numfashinsa na sauka a fuskarta ya ce, "Soyayya ta ga Queen Hauwa'u, baki ba zai faɗa ba, sai dai kawai na faɗa abin da zan iya. Amma my wife." Shiru ya yi irin bai ma san ta ina zai fara ba, sai kuma ya ɗora da, "You paint my world with bright colors and bring meaning to my life. You light up my day and speak up my soul. My success means nothing without you in my life.
Whenever I look into your eyes, I feel the same way as I felt on the day we first met and I look into your eyes. Bakinsa ya manna a goshinta ya sakar mata kiss. Habawa, gaba ɗaya mutanen wajen miƙewa suka yi, ita kuma kunya ta kama ta. Menene yasa Abu Malik bai da kunya ne? Babu ruwansa, eh? A wannan karan ihun da Malik ya yi babu wanda bai ji ba. Wani tashi Kalaluddin ya yi ya fara taka rawa. Kallon yaran kawai ya yi yana sakin murmushi, musamman Malik wanda bakinsa ya ƙi rufuwa sai ihu yake. A hankali ya ƙara manna bakinsa a kan tsinin hancinta. Wannan lokacin banda photographers da suke wajen, gaba ɗaya mutane waya suka ɗauka suna bidiyo. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "I'm still in love you with after all this time. You are the love of my life and nothing can ever change that. I love you to the moon and back. I am still crazy about you. I'm head over heels for you. You are my other half. I tease you. It is always been you." Wani irin kuka ne ya ƙwace ma Julde, ta fashe da shi, tana ƙanƙame sa sosai. Rungume ta yi very tight. Waƙar Romeo and Juliet aka sakar musu. Wasu fure na sauka a kansu kamar sabbin ma'aurata.
After all this aka fara sanarwar za a saka sunan baby. Julde aka tambaya idan mace ce me take so? Kai tsaye ta ce Mama, I mean Ummu Aiman. Kallonta kawai Abu Malik ya yi kafin kuma a ce idan namiji ne me za a saka? Kai tsaye ya ce Daddy, I mean Tunde. Kallonsa Shakiru da Ayola suka yi suna sakin murmushi. Gaba ɗaya wajen ya yi shiru jin tambayar da MC ya yi musu. Idan twins ne duk maza fa? Kallon juna suka yi shi da Julde. A tare suka buɗe baki suka ce Zain Abdin, ma'ana Zinedine and Abdin. Daga nan gift aka dinga ba su na baby, wasu kuma Julde suke ba mawa. Babba ne ya taso shi da Mami. Kyautar da suka yi wa Julde ya sa kawai ta zube a wajen tana kuka. An ci an sha. Abu Malik har rawa ya yi domin farin ciki ya yi masa yawa. Ana gamawa ya sunkuce ta zuwa ɓangarensa. Bayan wata ɗaya suna kwance, tun tana daura abin da yake mata har ta kasa, tana tura baki gaba ta ce, "My king." Murmushi ya mata domin ya san abin da take jira. A hankali ya addu'a kana ya cilla J ɗinsa. Wani irin riƙe sa ta yi jin kamar ya sako mata wani abu. Daurewa ta yi. Abu Malik kam tuni ya mance da inda yake. Ratsa jikinta kawai yake yana shiga yana fita. Wani irin yunƙuri ta yi ta shiga kelaya amai, jikinta na wani irin tsuma da ɓari, gumi na yanko mata. Da sauri ya zama jikinsa yana matsawa ya ga ai har baya ta fashe mata. Da wani irin sauri ya zura jallabiya ya sunkuce ta zuwa clinic ɗinsa da ke ɓangarensa. Da sauri ya shiga taimaka mata, jikinsa sai rawa yake, haka ya tattaro jarumarsa ya shiga bata dukkan taimakon. Haka ya tattaro jarumtarsa ya shiga bata dukkan taimakon da ya dace. Cikin sa'a ta haifo wani kyakkyawan jariri fari tas da shi. Yana ƙoƙarin kwantar da jaririn a ƙirjinta bayan ya yanke cibiya. Wani irin sabon rawa jikinta ya fara. Da sauri ya dawo, yana zuwa wani jaririn ya ƙara fitowa. Cikin sauri shi ma ya naɗe sa cikin showel. Da sauri ya fara gyara Julde, bayan ya gyara ta ya ɗaura mata drip. Nan take bacci ya ɗauke ta, tana bacci ya mata ɗinki. Jariran kuma ya goge musu jiki da zaitun, kana ya kwantar da su a jikinta. Hita ya kunna musu, wanka ya je ya yi, kana ya dawo. Da yake gadon yana da girma, wajensu ya kwanta. Bai iya bacci ba, ya rasa wace kalar godiya zai wa Ubangiji kuma zai wa matarsa abin alfaharinsa.
Safiya na yi hadimar Julde ta sanarwa sarki. Shela nan da nan aka buga tamburan masarauta cewa matar King Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal ta samo musu aromas har biyu. Farin ciki ba a magana, har al'ummar rugar Mahinjo sai da suka zo. Har lokacin kuma babu wanda ya ji labarin Bakirɗo. Ana da tabbacin wata dabbar ta cinye sa ko kuma mutanen birnin Ɓera. Kai, har minti 25? A'a, to bari in yi na awa 2 sai ya raba. Ranar suna yara suka ci suna Zain da Abid. Kyautar da masarauta ta bata, domin an bata rabin ɗawisun da ke masarautar da kuma manyan dawakai guda 100. Washegarin suna a hankali ya shigo daga sallar da ya je ta isha. Sosai ya ji daɗi babu Iyalode, domin ita take kula da Julde da babies. Tana tsaye sanye da kayan bacci, komai ana gani na jikinta, musamman breast ɗinta da suka yi wani bala'in cika sosai. Yana zuwa ya sure ta tare da ɗaga ta sama cikin wata haɗaɗɗiyar muryarsa mai daɗi ya shiga rera mata waƙa. Ya ƙara waƙar yana juyi da ita a tsakiyar bedroom ɗin. Wani irin dariya take cause bata taɓa ganinsa yana waƙa kamar haka ba. Sakinta yayi tana kallonsa ta ce, "Allah Cucu, muryarka yayi daɗi da waƙa sosai." Dariya yayi mata yana neman waje ya zauna. Jin Zain na kuka yana ɗaukar sa ya ce, To ko dai na fara waƙa ne?" Zama ta yi kusa da shi ta ce, "Eh, Allah ai waƙa abar so ne, kuma baiwa ce mai ɗumi. Kuma baiwa ce. Allah wanda na gani suna son yin waƙa suna da yawa, amma sam voice nasu ba zai daidai da waƙar ba. Kaga kuwa ai waƙa sai mai rabo da kuma wanda Ubangiji ya zaɓa." Kai ya jinjina mata yana miƙa mata Zain ya ce, "You are right, bear of life. Sai dai ko su Abid." Rigarta ta ɗaga ta fara feeding ɗin Zain. Wani irin zir J ɗinsa ya yi saboda ganin breast ɗinta a waje. Har wani lumshe idanunsa yake. Kallonsa ta yi ta ce, "Ni fa ban son tafiyar nan da za mu yi." Sam baya gane me take cewa. Ya dai amsa mata da ko. Kai ta ɗaga masa tashi. Kai ta ɗaga masa ta ce, "Shi World Cup ɗin dole sai ka bar Naija ne, Cucu?" Ta faɗa tana ƙara yin sama da rigarta. Baki ta buɗe da niyyar magana ta ji caraf ya game nipple ɗinta wanda yake side ɗinsa. Wani irin ‘yar ƙara Julde ta yi jin ya wani zuƙa da dukkan ƙarfinsa yana jan numfashi. Kuka ta sanya masa tana janye kansa, amma ko motsi bai ba. Dole ta rabu da shi ta shiga kuka sai da ya gaji don kansa, domin har wani gumi yake, sannan ya rabu da ita. Murmushi ya mata ya ce, "Dole na haƙura na samu mayan shan dole na haƙura na samu mayan shan nono. Yara sun gado ubansu." Ya faɗa yana jawo ta jikinsa baki ɗaya. Hannunsa ya zura a aljihu ya ce, "Look, I got you something." Idanunta ta buɗe, wani haɗaɗɗen ring na gold ne sai chain leg, kuɗinsu ya kai wajen miliyan 100. Sai sheƙi suke. Kallonsa ta yi ta ce, "Thank you so much, Cucu. Na ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya baka halak ɗinka, ya raba ka da haramu. Ubangiji ya shiga cikin lamuranka, ya baka sa'ar abin da kake so. Ban san abin da zan ce maka ba, amma kai ne cikon farin cikinmu." Shh. Ya faɗa yana rufe mata baki. A hankali ya ce, "I love you too." Kallonsa ta yi yana ɗaga mata gira. Ya ce, "Yeah, I know you love me. Shi yasa na ce I love you too. Much most yarinya." Murmushi kawai ta yi masa bayan ta gama ta ce ya tafi. Ya ce ina, baya gane sabon karatun nan. Baya gane sabon karatun nan sai dai ya samu 'yar natsuwa. Sai da ya samu 'yar natsuwa masifa ya fara. Yasin gobe zai kora Iyalode. Next week Next week ma zai ɗauke ta su bar ƙasar, tunda dai abin mugunta ce, babu tausayi ko imani. Dariya ta yi masa, rai ɓace ya ce, "Eh, daman that is what you want, daman that is what you want ba? Wallahi yarinya sai na rama." Yana faɗin hakan ya waje. Bayan watanni 5 Mami ta haifi mace, aka sanya Ummu Aiman. Zubaida ta haifi ɗa namiji, aka sanya Maiɗo. Matan Adams ta haihu, aka sanya masa Tunde. Bola ta haihu, aka sanya wa yarinyar Salima, domin yana son matarsa sosai. Bayan shekara 30, a hankali haɗaɗɗiyar motarsu ta yi fakin. Cikin sauri wasu hadimai suka buɗe masu ƙofa. Wasu haɗaɗɗun samari ne guda biyu, dukkan masifar ganewarka ba za ka taɓa gane wanda ya fi wani kyau ba. Ta hanya guda ake gane su, ta launin ƙwayar idanunsu. Zain idanunsa farare ne, Abid kuma blue ne irin na mahaifinsa. Wanda ya fakin ɗin ne ya ɗago kansa ya kalli na kusa da shi ya ce, "We are now at home." Shiru ya yi ba tare da ya yi magana ba. Hakan ya sa Zain ya ɗan ja tsaki domin ya san halin ɗan uwan nasa. Fita ya yi daga motar, still ko ɗaga kai wanda yake gaban motar bai ba. Zain har ya je ƙofar shiga babban side ɗin masarauta. A fusace ya dawo baya domin ba zai iya jurewa ba. Yana zuwa ya buɗe gaban motar ya wani jawo Abid, duk da ya san cewa ya fi sa ƙarfi. Abid ɗinsa kawai yayi yana fitowa. Zain ya cakuma wuyansa ya ce, "Banza ɗan iska, shugaban muskilai na duniya, aikin banza kawai. Ka san ban so ko?" Wani irin haɗaɗɗen murmushi Abid ya yi a karo na farko, wanda murmushin ba shi da bambanci da na mahaifinsa Jalaluddin. Kallon abokin haihuwar nasa ya yi, murya a narke can ƙasa ya ce, "I am sorry." Rungume sa Zain ya yi, a shagwaɓe ya ce, "I love you." Ɓoye fuska Abid ya yi saboda wata hadima da ta kafe sa da idanu ya ce, "Love you too." Runguma juna suka yi, kana suka nufi ciki, hannunsu riƙe da na juna. Fuska babu walwala, Abid ya zabga wa hadimar wata uwar harara, gaba ɗaya bai son kallo. Ya kai 35 ko 36. Suna shiga falon, sisters da brothers ɗinsu suka miƙe da gudu yana faɗin oyoyo, kowa na faɗin oyoyo Zain Abid. Zubewa Abid ya a gefen Abu Malik yana mai da numfashi, yana jin yadda Zara da Ayoka suka faɗa jikinsa domin da su kawai yake shiri. Zain kam gefen Julde ya zauna, ragowar yaran suka faɗa masa a kai. A shagwaɓe Abid yana riƙe Abu Malik ya ce, "Wayyo Abi, za su karya ni, wayyo ƙafana." A hankali Abu Malik da ya zama wani irin babban mai kuɗi ya zauna, kuɗi ya zauna masa, uwa uba farin ciki. Ya kalli Zara da Ayoka ya ce, "To my girls, mai guri ya zo, a tashi." Tashi suka yi suna dariya. Abid kuma ya wani maƙale Abu Malik yana faɗin, "Allah Abi, wannan show ɗin ya wahalar da ni. Gashi gaba ɗaya 10.6M suka ba da." Ya faɗa yana zamewa, domin kuwa da wanda ya zaɓa da shi Zain ne. Domin kuwa da wanda ya zaɓa da shi Zain ne. Ya kalli Julde ya ce, "Ammi, wallahi ban kuma raka Abid wajen show ɗin waƙarsa. Shegen wulaƙanci ne da shi. Kin ga yadda wata yarinya ke ihu akan tana son sa kamar za ta mutu." Da sauri Abid ya kalli Abu Malik ya ce, "Abi, ka ji Zain da Ammi na gulmata." Shafa kansa ya yi kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Rabu da su. Kurwarka ta fi ƙarfin su Yasin, daga uwar har ɗanta, ehe." Dariya suka yi baki ɗaya kafin su zame ƙasa gaba ɗaya. Kansu a ƙasa a tare suka ce, "Abi, Ammi, mun same ku lafiya." Murmushi Abu Malik da Julde suka yi suna shafa kansu tare da faɗin, "Alhamdulillah, Allah ya maku albarka." Julde ta ɗora da faɗin, "Su Abid an yi kasuwa, wani farin jinin nawa."
Wannan farin jinin nawa ka ɗauka. Da sauri Abu Malik ya ce, wa haba madam, ke ma kin san farin jinin ubansa ya ɗauka. Ke ɗin da hararan wasa ta sakar masa. Zain na murmushi ya ce, kai Abi, har za ka faɗa mana labarin soyayyar ku ba? Ni wallahi kuɗi nake tarawa na yi aure. Miƙewa Abu Malik ya ce, ai wannan kuɗin auren ba zai taru ba. Ba zai taru ba idan ka yi aure. Na san tabbas abin ne ya yi dalilinsa kuma ya ƙi aure.
Dalilinsa kuma ya ƙi aure, kada ku damu, duk zai nema muku daidai ku. Da sauri suka ce, "We are sorry." Duk zan nema muku daidai ku. Da sauri suka ce, "We are sorry, Abi." Sallah suka yi suka dawo a jere. Daga nan sashen Uncle Din suka kai Kalaluddin. Abu Malik kam yana zuwa ya samu duk yaran sun yi bacci bayan sun yi dinner. A hankali yake bin gadon su ɗaya bayan ɗaya yana musu addu'a. Yana gamawa ya nufi ɓangarensa. A zaune ya same ta sai faman cin nama take kamar kura. Murmushi ya mata ya ce, "Alhamdulillah." Kallon ta yayi ta ce, "Mene?" Ƙarasawa wajen ta yayi yana zama tare da ƙwace plate ɗin. A hankali kuma ya zame rigar jikinta ya ce, "Wata nawa? Na san ciki gare ki, idan gaskiya ne sai alhamdulillah." Murmushi ta yi tana shafa fuskarsa zuwa gemunsa tare da sauko da hannunta a kan ƙirjinsa. Cikin wata haɗaɗɗiyar murya wadda ta zautar da Abu Malik, Julde ta ce, "Alhamdulillah." Runguma juna suka yi a tare suka ce, "Alhamdulillah." Tammat bihamdillah, ni ma a nan na ce alhamdulillah.